Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarwajo. A daidai wannan lokaci a yau, kamar yadda kake gani ma dai a daidai wannan gabar, babu ni a cikin faifan wannan bidiyo. Sakamakon cewar har yanzu gurin da muke tattaunawa mun bayar da aransa kuma har yanzu bai da hannunmu ba. Amma da zaran ya da hannunmu, insha Allahu zaka ci gaba da gani na kamar yadda ka saba wannan shafi, a yayin da nake ci gaba da iya ƙoƙari na don ganin cewar na kama maka bayanai sahihai kuma ziryan dangane da abubuwan da suke faruwa a duniyar ƙwallon kafa a cikin wannan wata mai tsarki, wata na Ramadana, duba da cewar ba a ko ina irin waɗannan labaru suke samuwa ba a daidai wannan lokaci. Za mu ci gaba da dukufa ka'in da na'in wajen ganin cewar mun kama maka abin da kake buƙata kuma mun kama maka abin da kake son ji a wannan shafi a daidai wannan lokaci. To mai sauraro, barkanka da wannan lokaci kuma a daidai wannan gabar, ba tare da ɓata lokaci ba mu dubi jerin abubuwa da za mu tattauna akai a daidai wannan gabar, yayin da muna ɗauke da bayanai dangane da fitaccen ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina Lionel Messi, wanda ya kafa tarihin zira ƙwallaye a karawar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina ta yi wasan sada zumunci a safiyar wato Laraban da ta gabata. Kazalika ma dai za mu duba na tsanaki dangane da bayanai da ke fitowa dangane da ƙungiyoyi, a yayin da za mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da jerin 'yan wasan da masu fama da rauni. Za mu dubi Bayern Munich, wanda har yanzu bayanai na ci gaba da fitowa daga ƙungiyar ta Bayern bayan ta sallami mai horaswa Julian Nagelsmann kamar yadda ka sani. Kazalika ma dai akwai bayanai daga Manchester United, a yayin da ƙungiyar ta Manchester United take ci gaba da yunkuri don ganin cewa ta inganta kontragin jerin 'yan wasanta. Kuma kamar yadda ka ji tun a tattaunawa na ƙarshe da muka fitar, akwai bayanai da ke fitowa dangane da makomar ɗan wasa Bukayo Saka, fitaccen ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Duk za mu dubi jerin bayanai da ke fitowa dangane da wannan al'amari. Kazalika a birnin Madrid ma akwai bayanai da ke fitowa. Kazalika a filin wasa na Camp Nou ma muna ɗauke da bayanai dangane da ƙungiyar ta Barcelona da kuma Real Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To ba tare da ɓata lokaci ba dai a daidai wannan gabar, tunda mun faro bayanin daga wasannin ƙasashe ne, kuma a daidai wannan lokaci wasannin ƙasashen ake ci gaba da fafatawa. Mu faro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina, yayin da fitaccen ɗan wasan Lionel Messi a duniyar ƙwallo a daidai wannan lokaci ke ci gaba da taka rawar gani, duk da cewar kamar yadda magoya bayansa suke faɗa na cewar ya riga ya kammala ƙwallon kafa, ya kammala dukkan wani abu da ake buƙata a duniyar ƙwallo, kuma shine ɗan wasan da babu kamar sa a duniyar ƙwallo kamar yadda magoya bayansa suke faɗa, wanda har gobe dai mu dama 'yan wato abin rima a sha kiɗa ne. Duk wanda yake kan ganiyarsa za mu yaba masa, kuma duk wanda yake kan ganiyarsa yake taka rawar gani, dole ne in mu gabansa suna magana mu tsaya mu saurare su, saboda shine abin da muka saba yi kuma shine aikin mu. Dole kuma mu yaba duk dan wasan da yake taka rawar gani gaskiya. Lionel Messi, ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG dai za ta ce wannan ba shi ba ne Messi da ta sani, tunda Messi gabaki ɗaya tarihin sa na takali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, ƙwallayen da ya zira kacal gabaki ɗaya ƙwallo 29 ne, a yayin da ita kuwa ƙungiyar ta ƙasar Argentina a duk lokacin da yake taka leda sai ka gan shi yana zira ƙwallaye, yana ba da tallafi a zira ƙwallo, yana taka rawar gani wa ƙungiyar ta ƙasar Argentina ko shakka babu. Lionel Messi a daidai wannan lokaci ya kafa tarihi, inda ya zama ɗan wasa na farko a tarihin duniyar ƙwallo gabaki ɗaya da ya zira ƙwallaye 100 wa ƙungiyar ƙasarsa kuma ya lashe gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Babu ɗan wani wasa da ya taɓa aikata haka a duniyar ƙwallo gabaki ɗaya. Ɗan wasa guda biyu ne dama suka zira ƙwallaye fiye da 100 a duniyar ƙwallo, yayin da Messi ya zama ɗan wasa na uku da ya zira ƙwallaye fiye da 100 a duniyar ƙwallo, wato ƙungiyoyin ƙasashe. Messi ya zira ƙwallaye uku a ragar abokiyar karawar ƙungiyar ta ƙasar Argentina, yayin da ƙasar Argentina ta yi nasara da ci 7-0. Lionel Messi dai a daidai wannan lokaci yana da ƙwallaye 102 a tarihinsa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, kuma kamar yadda ka sani a ƙarshen shekarar da ta gabata, shekara ta 2022, a nan ne Lionel Messi ya samu nasarar tallafa a ƙungiyarsa ta ƙasar Argentina ta lashe gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Messi ya ci gaba da jan zaransa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, yayin da ƙungiyar ta ƙasar Argentina a daidai wannan lokaci take ci gaba da yin biki har yanzu dangane da lashe gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniyar da ta yi. Lionel Messi ya ci gaba da yin abin da ya saba wa ƙungiyar ta ƙasar Argentina, kuma za mu jira mu ga tallafin da ɗan wasan zai ci gaba da bata a 'yan wato shekaru masu zuwa da kuma watanni, duba da cewar tuni ɗan wasan ya bayyana ƙarar a fili cewar fa ba shi da shirin jingine takalmansa na taka leda a nan kusa wannan ƙungiya ta ƙasar Argentina. Messi a daidai wannan lokaci kamar yadda ka ji dai ya zira ƙwallaye uku kuma ya zama ɗan wasa na farko da ke da gasar cin kofin duniya kuma ya zira ƙwallaye fiye da 100, inda ya fi sahun tsohon ɗan wasa Wato Ali Daei na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Iran da kuma mashahurin ɗan wasa Cristiano Ronaldo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal, wanda tuni Cristiano Ronaldo kamar yadda ka sani ya zira ƙwallaye 122 a kungiyarsa ta ƙasar Portugal, kuma ya fi kowane ɗan wasa shi ɗin ma taka leda a tarihinsa na ƙwallon kafa na wato ƙungiyoyin ƙasashe. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su ci gaba da tafiya dangane da Lionel Messi, Cristiano Ronaldo da ma sauran jerin 'yan wasa a duniyar ƙwallo, musamman ma ƙungiyoyin ƙasashen. To mu tsallake fitaccen ɗan wasa Lionel Messi tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina, mu durfafin bayanai da ke fitowa dangane da ƙungiyoyin ƙasashe a daidai kwance dangane da kungiyoyi na wato nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Tunda a halin yanzu tuni a karkare fafata wasannin ƙungiyoyin ƙasashen, hankali kuma zai karkata ne ga baki ɗaya ga wato wasannin kungiyoyi da aka dawo a yayin da za a shirin karkare kakar wasa ta bana da ake ciki domin shirin tunkaran kakar wasa mai kamawa. Mu faro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal dai, kamar yadda mai horarwa Mikel Arteta yake faɗa, yanzu saura wasannin ta na ƙarshe guda 10 a wannan kakar a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Arsenal tana da wasanni 10 masu matuƙar muhimmanci wanda za su tabbatar da burinta na lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila daidai wannan lokaci. Mai horarwa Mikel Arteta akwai aiki a gabansa, shi karan kansa ya sani. To a daidai wannan lokaci da Arsenal ɗin take shirin fuskantar lokaci mai matuƙar muhimmanci, dan wasan Manchester City Rodri ya kai farmaki wa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal guda biyu a karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Scotland, da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Norway. Inda a wannan wasa mun ga irin wato hari da ya kai wa ɗan wasan ƙungiyar ta Arsenal Martin Odegaard, kafin kuma karawar ƙasar Spaniya da ƙasar Scotland din, inda mun ga yadda ya kai hari wa ɗan wasa Kieran Tierney na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda a ƙarshe dai Kieran Tierney ya bar filin wasa yana ɗan ɗingisawa ne. Kaga kuwa dole Mikel Arteta ya tsaya dubi wannan al'amari ce kai wai mai Rodri nan yake nufi ni kam, ga wasanni masu matuƙar muhimmanci, ga kuma yana yunkurin kai 'yan wasa rauni. Duk da cewar ba mu ji wani bayani da ke fito a daidai wannan lokaci ba dangane da Martin Odegaard din ya samu rauni, amma fa sai dai wannan hari da ya kai masa, gaskiya in ka dubi wannan abu kasancewar kawai Martin Odegaard ya ci sa'a ne da bai samu rauni ba. Dan gaskiya Rodri ya fita 100% dan ganin cewar ya same shi da kyau ya kuma kai shi rauni, amma sai dai hakarsa bata cimma ruwa ba. Dan wasa Martin Odegaard yana nan cikin lafiya kalau, ga kuma dan wasa Kieran Tierney wanda shi ma bayanai sun nuna cewa zai murmure akan lokaci kuma ya shirya tunkaran karawar Arsenal da Leeds United a wato gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a ranar Asabar mai zuwa. Za dai mu jira mu gani. Amma babban bayanai da ke fitowa dangane da dan wasa Tomiyasu, kamar yadda ka sani an tabbatar da cewar ba zai sake taka leda ba sai kakar wasa mai zuwa. Dan wasa Tomiyasu raunin da ya samu a karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting ya tabbatar da cewar dole ya ja jiki kuma ya bar jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal su ci gaba da taka rawa ƙungiyar a shirye-shirye da suke na ci gaba da tunkaran wasanni. Kazalika dan wasa wato na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din William Saliba shi ma da ya samu rauni a wannan kara da Arsenal ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting. A daidai wannan lokaci an bayyana cewar dan wasan ya ci gaba da zama tare da likitocin ƙungiyar ta Arsenal, sun ci gaba da duba lafiyarsa, kuma ana sa ran watakila idan ma zai rasa wani wasa a kusan nan, karawar Arsenal da Leeds United din ne kacal. Wasan gaba Arsenal tana fatan William Saliba zai kasance cikin ƙoshin lafiya domin tunkarin wannan wasa. Thomas Partey, kamar yadda muka bayani a jiya dai babu wani sabon bayani har yanzu. Shi ma dai akwai shakku dangane da fafata wasa da zai yi da ƙungiyar ta Leeds United, amma sai dai za a jira a gani, watakila Arsenal za ta masa gwajin mintin ƙarshe kafin a tabbatar da lafiyarsa domin tunkarin wannan kara da Arsenal za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United din a daidai wannan gabar. To wa 'yan wasa dai masu matuƙar muhimmanci da Mikel Arteta dole zai buƙata kenan kafin tunkarin wasannin ƙasashe wace kafin tunkarin ƙarshen wannan kakar. Kuma za mu jira mu ga shin wasu 'yan wasa ne za su murmure don tunkaran karawar Arsenal din da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United a ƙarshen mako mai zuwa. Bukayo Saka, an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din ta sanya kuɗi a cikin kontrakin sa fam miliyan 120 wa duk wata ƙungiya da take buƙata domin ganin ta ɗauke shi ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ina ganin wannan rahoton abin da ya faɗo raina kawai shine Saka ya bar Arsenal an gama. Fam miliyan 120 nawa yake a wannan kasuwar? Ai na ɗauka za su kai ta fam miliyan 200, tunda ana sayan jerin 'yan wasa irin su Kylian Mbappe a irin wannan kuɗi. Kuma yanzu in za ka yi bambancin da ke tsakanin Bukayo Saka da Kylian Mbappe babu yawa. Dan gaskiya Saka yana murzali da adidi wannan lokaci, in ka dubi in dai za ka masa adalci yana taka rawar gani ko shakka babu wa Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila. Ga 'yan wasa irin su wato Joao Felix wanda ake sayan su makudan kuɗaɗe fan miliyan 100 da Ga ɗan wasa irin su Jude Bellingham, kaga kuɗin da aka sanya masa, ai na ɗauka Arsenal za su kai fan miliyan 200. To da dai mu jira mu gani. Amma dai bayanin da ke fitowa kenan in muka ɗan ɗora akan bayanin da muka yi jiya dangane da Bukayo Saka. Dan gaskiya dan wasan saboda irin rawar da ke taka ne ma aka fi mayar da hankali a kansa a duniyan ƙwallo. Tunda muna maganar contract ne a filin wasa na Old Trafford, jiya mun yi magana dangane da Marcus Rashford kuma mun lissafa David De Gea a cikin jerin 'yan wasa waɗanda contractin su zai kare a ƙarshen kakan wasa ta bana. To bayanai dai sun nuna cewar Manchester United ta yi tayin kuɗi fan 300,000 kuɗaɗen albashi mai tsaron raganta David De Gea. David De Gea ya sa kafa ya shura wannan tayi, ya ce baya so. Kontragin David De Gea daidai wannan lokaci fan 375,000 ke ɗauka. Kuma David De Gea dai wannan kuɗi da aka bashi yanzu kamar dai da alama ba su gamsar da shi ba. Amma David De Gea, in banda abinka, kai da ka zo ƙarshen tarihinka na takali da a Manchester United, ka amince da kontragin ka ciro man demokradiyya kai ma kafin ka tafi mana. Dan ka san nan ba da jima ba Erik ten Hag zai buƙaci sabon mai tsaron raga. Kuma bayan da za a ce dan wasa mai tsaron raga da ke ɗaukan fan 300,000 da ɗori ya zauna a benci wa sabon mai tsaron raga da Manchester United za ta ce fano. A duk da cewar mun ga bayanai da ke nuna cewar kamar mamallaka sabbi da za su zo daga yankin ƙasar Qatar za su zo akwai kuɗi a hannunsu, amma duk da haka fa akwai matakin da United din ba ta isa ta wuce ba, wanda ina ganin dole ne Erik ten Hag ya sake tunani. Kuma idan har David da ya ba shi da shirin amincewa dangane da wannan tai, to fa kawai Manchester United ta nemi sabon mai tsaron raga wanda zai iya taka mata leda da irin salon da take buƙata na zamani, wato yadda masu tsaron raga suke wanda suka iya buga ƙwallo da kafansu a 'yan shekarun da suka gabata kamar yadda muke gani. Za dai mu jira mu ga bayanai da ke ci gaba da fitowa daga filin wasa na Old Trafford dangane da mai tsaron ragar ƙungiyar ta Manchester United David De Gea. Kafin mu bar ƙasar Ingila, filin wasa na Anfield dai akwai bayanai da ke nuna cewar dan wasan ta na gaba wato Luis Diaz zai da a shirye domin tunkarin wasanni da ƙungiyar ta Liverpool za ta yi a 'yan kwanaki masu zuwa. Liverpool dai tana da wasanni masu matuƙar muhimmanci, karawa wasanni masu matuƙar muhimmanci guda uku, karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, sai Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda waɗannan wasanni ka iya tabbatar da makomar Liverpool din na ganin cewar ta karkare a cikin jerin kungiyoyi na farko a wannan kakar ko a kaga kuwa waɗannan wasanni wasanni ne wanda dole dama Liverpool ta buƙaci 'yan wasan ta masu muhimmanci, kuma Luis Diaz kamar ya dawo a daidai lokacin da ya dace don ganin cewa ya tallafa ƙungiyar. Duk da mun ga Darwin Núñez tare da Cody Gakpo da kuma Mohamed Salah sun fahimci junansu a halin yanzu, sun fara taka leda kamar da ake tsammani, amma karawarsu da AFC Bournemouth kafin tunkarin wasannin ƙungiyoyin ƙasashen, ka san fa cewar akwai matsala a cikin ƙungiyar ta Liverpool. Gashi Madrid ta doke ta a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Za mu jira mu ga bayanai da ke ci gaba da fitowa dangane da ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Mu tsallake Liverpool kuwa mu dangana ƙasar Sifaniya. A ƙasar Sifaniya mu sauka a filin wasa na wato Camp Nou. Bayanai da ke fitowa daga Camp Nou dai sun tabbatar da cewar furucin da mahaifin dan wasa Ansu Fati, wanda ya fito karar a fili ya caccaki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona dangane da rashin isasshen lokacin taka leda da ɗansa yake samu wato Ansu Fati. Mahaifin ɗan wasa Ansu Fati ya bayyana takaicinsa karar a fili, inda ya bayyana cewa inda shine ɗan wasa Ansu Fati da ya tattara kayansa ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Mahaifin ɗan wasa Ansu Fati ya bayyana cewa ɗan wasan yana samun isasshen lokacin taka leda kafin Lionel Messi ya bar ƙungiyar. Bayan tafiyar Lionel Messi, ɗan wasan baya samun isasshen lokacin taka leda. To mu dubi wannan kalami da mahaifin ɗan wasa Ansu Fati yayi. Ansu Fati ni ba zan iya tuna lokaci na ƙarshe da ya samu lafiyar da zai iya buga wasa 10 ba. Ba san menene dalilin da ya sa wannan furci ba gaskiya. Ansu Fati ɗan wasa ne wanda tun tafiyar Lionel Messi bai gane kansa ba. Kuma na fahimci cewar lokacin da Lionel Messi yake nan, ko an ki ko an so, Lionel Messi ya ba da, za a iya cewar kamar ya saka jikinsa ya tare dukkan suka da za a waɗannan 'yan wasa, saboda ba a tsammanin su taka wata muhimmiyar rawa, musamman matasan 'yan wasa, saboda shi Lionel Messi yana nan. Ko me ake buƙata za a mayar da hankali a kansa ne, kuma yana ba da guduma a kodayaushe da ake bukatan abubuwa masu muhimmanci. Bayan tafiyar Messi, kowa dole zai mayar da hankali akan irin waɗannan 'yan wasa waɗanda ake ganin kamar suna da wani ɗan nagarta a tattare da su wanda za su iya ba da wata guduma ta musamman. Shine bayanin. Amma bayan tafiyar Lionel Messi daga cikin wannan ƙungiya ta Barcelona, dole dama asirin kowa zai tonu. Kuma gashi asirin wannan dan wasa ya tonu, yau yana rauni, gobe ya dawo, lokacin takali dan baya samu, in ya samu ma baya amfani da shi ya taɓuka wata abin kirki a cikin wannan ƙungiya. Amma fa sai dai bayan kalamin da mahaifin dan wasan yayi, dan wasan bai bata lokaci ba na fitowa karar a fili a cewar rahotanni ya nuna bacin ransa mahaifin cewar shi fa ba shi ya saka shi ba, kuma bai ji daɗin waɗannan kalamai da ya ba.
Dan wasan an bayyana cewar ma yana shirin fidda bayani ne a hukumance na nisanta kansa da kalaman da mahaifin nasa yi dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kuma abin da zai baka mamaki shine a cikin wannan tattaunawa da mahaifinsa ne ya bayyana cewa shi yana sane da cewa dan wasa Ansu Fati ko ba daɗe ko ba jima, ko da yanzu za a bashi wata dama ma, zai zaɓi ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a kakar wasa mai zuwa. To za dai mu jira mu gani dangane da makomar Ansu Fati a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da kuma irin hukunci da Joan Laporta da kuma Xavi Hernandez za su ɗauka dangane da makomar Ansu Fati a daidai wannan lokaci. Mu tsallake filin wasa na Barcelona ko mu dangana filin wasa na Real Madrid Santiago Bernabeu. Bayan kalamai da suka fito dangane da mai horas da 'yan wasan Real Madrid din Carlo Ancelotti na cewar ƙasar Brazil tana ci gaba da zaurcinsa, ta dukufa ka'in da na'in tana ta ya kokarinta na ganin cewa ta raba Real Madrid da wannan mai horaswa, wanda watakila ko da ma ƙasar Brazil din ba ta zo ba, Real Madrid na iya sallamansa da kuma kawo wani sabon mai horaswa. Bayanai sun nuna cewa Real Madrid din a cikin jerin 'yan wasa da take fatan ɗauka, dama mun san tuntuni akwai Kylian Mbappe, akwai ɗan wasa Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. To yanzu kan fa bayanan sun nuna cewa akwai ɗan wasa wato Leroy Sane na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Leroy Sane dai an bayyana cewa Madrid tana fatan sallamar da ɗan wasa Marco Asensio kuma ta cefano ɗan wasa Leroy Sane daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich din a daidai wannan lokaci. Haka kuwa idan ka kalli an da wato Leroy Sane, ka kalli ɗan wasa wato Asensio, kasancewar Real Madrid ta inganta ta ko shakka babu idan ta aikata haka. Amma za dai mu jira mu gani, dan da alama Real Madrid ba za ta yi wasa ba a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Gaskiya za ta fita ta cefano 'yan wasa masu nagarta dan ganin cewar ta inganta tawagarta tare da sabon mai horaswa wanda za ta kawo ta kila a ƙarshen kakar wasa mai zuwa. Duba da cewar Carlo Ancelotti yana da kontragi har zuwa shekara ta 2024 a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To mu tsallake Real Madrid, a filin wasa na Bayern Munich kwa bayanan da ke fitowa daga Bayern Munich fa sun tabbatar da cewar dan wasa Sadio Mane tare da mai horaswa da ƙungiyar ta Bayern Munich ta sallama wato Julian Nagelsmann sun fa fito an kusa ba hamata iska a cikin ɗakin canja kaya. Sadio Mane ya bayyana bacin ransa ƙarar a fili na cewar bai ji daɗin rashin isasshen lokacin taka leda da yake samu ba a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich din a daidai wannan lokaci. Amma fa sai dai mai horaswa Julian Nagelsmann din sun yi sa'in sani da shi ta baki, an yi musayar yawu. Sadio Mane ya bayyana bacin ransa musamman bayan dawowarsa daga rauni, wanda tun bayan dawowarsa daga rauni dan wasa Sadio Mane mintuna 8 kacal lifafata a karawan PSG da Bayern Munich, wanda yana ganin wannan wasa wasa ne da ya kamata a ce an bashi dama ya fita filin wasa nuna iyakar iyawansa sakamakon ya dawo daga rauni. Amma sai dai Mane ya bayyana bacin ransa a fili kafin sallaman mai horaswa Julian Nagelsmann. Bayan wannan sa'in sa da suka yi bayan wasanni biyu, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich din ta yanke hukuncin sallamansa. Bayanai dai suna ta ci gaba da fitowa dangane da mai horaswa Julian Nagelsmann. Da alama dai akwai abubuwa da dama da suka faru a wannan ɗakin canja kaya, wanda an samu rarrabuwan kawunan 'yan wasa, an samu rarrabuwan kawuna daga sassa daban-daban a cikin mahukunta ƙungiyar ta Bayern Munich. Mai horaswa Julian Nagelsmann rufin asirin ƙungiyar shine tafi. Tafiyansa gaskiya ina ga shine abin da ya dace dama, kuma bayan ta yi abin da ya dace na ganin cewa ta sallame shi don ta samu haɗin kai a cikin tawaga in wasa su fuskanci lokaci mai matuƙar muhimmanci a daidai wannan lokaci a wannan kakar. Kamar yadda mai horaswa wato Thomas Tuchel ya bayyana, yana so ƙungiyarsa ta lashe dukkan kofuna da take ciki a wannan kakar. Gasar cin kofin Bundesliga maki ɗaya tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Gasar cin kofin wato Premier, gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai tana nan a wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final, wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin wato DFB Pokal. Za ta yi mu jira mu ga irin rawar da mai horarwa Thomas Tuchel zai taka tare da jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Bayern Munich a daidai wannan lokaci kafin ƙarshen wannan kakar. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta kana da damar da zaka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.